Bincike kuma ya tafi akan cewa idan mace daga wata 6 zuwa wata 9, shin za a sadu da ita ko ba za a sadu da ita ba? An samu saɓani, likitoci sun samu saɓani. Wasu suka ce kai tsaye ba za a sadu da ita ba, ba za a sadu da mace mai ciki, cikin ta inda ya kai wata 6 ba zuwa wata 9. Wa minhum man yaqulu bi adam al-ittisal jinsi, akwai daga ciki akwai masu cewa bai kamata ba, zai cutar. Wa minhum wa hiya aksaru qabulan, wasu kuma suna cewa ai wannan ba matsala, za a iya saduwa da mace mai ciki hatta ayyamul akhirati min alhaml, har ranakun da ma ana saura sati ɗaya ta haihu za a iya saduwa da ita. Amma waɗannan masu ra'ayin cewa za a iya saduwa da mace in cikin ta ya kai wata 6 zuwa wata 9 su ne ya fi, duk da waɗancan ma suna da hujjoji da suka ce idan ciki ya kai wata 6 to a daina saduwa. Amma yanzu mu za mu tafi da muna cikin ra'ayin masu ai sadu da matan masu ciki idan cikin ya kai wata 6. Amma ba sun ce sai an kula. Daga cikin abin da za a kula shine ikhtiyarul wada'ul janibi. Idan za a yi kwanciyar, ya zama mace ta kwanciyar rigingine, ba ta danne cikinta ba, ko kuma awil khalfi, za ta iya kallon sama, shi ma za ta iya kallon sama wajen mu'amalar. Sannan suka ce sannan macen da cikinta ya kai wata 6, idan mijinta zai yi mu'amala aure da ita, likitoci musulmai da ma wanda ba musulman ba sun ce kar ka kai ta makurar jin daɗi, sama sama abin da za ka yi za ka yi, domin ka kai ta makurar jin daɗi wannan yusabbibuhu min inqibadi fi adalatin rahimi, zai sa mahaifarta ta takure ta matse, wanda ita kuma mahaifarta a wannan lokacin ana son ta riƙa budewa ne. To ka jigatar da ita a mu'amala aure in tana da ciki, cikin ya kai wata 6, yakan ba da matsala. Shi yasa in za a yi abin da za a yi, a yi saffa saffa. Shi yasa waɗancan masu ra'ayin binciken suka ce kwata kwata ma kar a yi saduwa aure in mace ta kai wata 6. Abu na gaba suka ce yajibu an yakuna zauju latifan asna al-ittisal jinsi, wajibi ne miji ya zama ya bi a hankali. Haythu inna ta'miq al-kathira lil udwi dhakari qad yasu ila mudarr lil hamil, wato yawan duka ko zungura da ƙarfi a yayin mu'amala aure da mace mai ciki ya kai wata 6 yakan cutar da mahaifarta, shi ma sai an yi taka tsantsan a nan. Sai suka ce kuma daga cikin abin da zaka gane shine istimalu zawji lil azil, miji ya zaɓi yin inzali, ya fitar da maniyyi a waje, domin zuba maniyyi a cikin mahaifar mace in ta kai wata 6, to wannan yakan cutar mata da mahaifa. Domin bincike ya tabbatar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin in dai maniyyi ya shiga cikin mahaifar mace kuma tana da ciki a wata ukun ƙarshe, to wannan yakan sababa mata yin haihuwar wuri, ko mu ce bakwaini. To saboda haka in ma za a yi saduwar ba a buƙatar zuba maniyyi a ciki in dai ciki ya kai wata 6. Da sauran maganganu dai, a Allah ya gafarta mana wadda ce wannan tambaya, gashi nan dai mun ba da amsa gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu. Idan mutum yana son wannan ƙarin wannan bayanin, zai iya duba wani littafi na likitoci musulmai, Al-Mawsu'atul Jinsiyya. In ya duba, zai duba shafi na 28, zai ga duk bayanan nan da na kawo a insha Allah. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Nambobin da ake turo mana da tambaya a 08144613030 ko 08022999691. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo, to ka danna subscribing ka kuma danna ƙararrawar nan, dan da an turo da abu mai fa'ida za ka amfana. In a Facebook kake kallo, wato pejin mu International Islamic Medicine and Clinic, shi ma kai follow kuma kai share. In a TikTok kake kallon mu, shi ma kai follow din mu, kai share, kai like. Allah ya biya mana bukatun mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas.